Daga Annabi alaihi salatu wassalam ya ce ku nisanci wasu gaggagaggan laifuffuka guda bakwai da suke halakar da mutane. Idan ana aikata waɗannan laifuffuka guda bakwai, to za a iya jawo fushin Allah. Shi ko fushin Allah in ya zo, sai ya lalata tsaro, ya lalata tattalin arziki, ya lalata zamantakewa, a samu ƙarancin ruwa, a samu ƙarancin abinci, a samu taɓarɓarewar tsaro, a samu taɓarɓarewar rayuwa in ana aikata waɗannan gaggagaggan laifuka guda bakwai. Allah ka tsare mu, ka tsare duk al'ummar musulmi da gare su. To amma abin mamaki, waɗannan laifuffuka da Annabi alaihi salatu wassalam ya lissafo guda bakwai, ba fa wanda ba a yi, sai dai kawai Allah ya ji kanmu. Amma duka bakwan nan, kai ka ce ma cewa aka yi abinda aka ce ka a yi din, amma saboda yawan aikata su da muke, sai ka ɗauka cewa aka yi. To in ko za a yi laifi, a kuma tabbatar da laifi, a gamsu da laifi, a yada laifi, a kare laifi, to ba za a ga daidai ba, sai an tuba, an yi istighfari, an yi nadama, an koma ga Allah. Ijtanibu, Annabi alaihi salatu wasallam ce ku nisanci wasu gaggagaggan laifuffuka guda bakwai da suke jawo halaka. Qalu, sai sahabbai suka ce, ya Rasulallah, wa ma hunna? Ina suke laifuffukan? Wani laifi ne yake jawo halaka? Annabi alaihi salatu wasalam ya ce ashirku billah, haɗa Allah da abokin tarayya, lalata bautar Allah, gama Allah da abokin tarayya a cikin haƙƙin Allah. Wannan laifin shi kadai yana jawo bala'i, yana jawo musifa. Allah yana da kishi, baya son tarayya, baya son gami, baya son kishiya. Idan aka wa Allah kishiya a cikin bauta, ko a cikin addu'a, ko a cikin ibada, ko a cikin duk wani abin da ya zama tsantsa na Allah ne shi kadai, aka gama shi da wani, to an jawo fushin Allah. Kuma dama ya faɗa, duk mai shirka ya tuba kafin su haɗu da Allah. Ta inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika. Allah ya ce haƙiƙa ku sani, Allah baya yafewa wanda ya mutu yana masa shirka, amma abin da bai kai shirka ba Allah yana yafewa. La in asharakata la yahbatanna amaluka wa la takunanna min al khasirin. Allah ya ce da zaka gama Allah da abokin tarayya a cikin ibada, da aikinka ya lalace, kuma da ka tabbata cikin waɗanda suke asararru. Walau asharaku la habita anhum ma kanu ya'malun. Allah ce da sun haɗa ni da gami a wajen bauta, da na lalata ayyukansu gaba ɗaya. So da haka Allah ya tsare mu daga gama Allah ko haɗa Allah ko taranyantar da Allah a cikin haƙƙin Allah a cikin bauta. Na biyu ya ce wasihiru, laifi na biyu tsafi, yin tsafi, yadda da tsafi, zuwa gidan matsafa. Yanzu harkar tsafi ta burin ƙasa, matsafa suna cin kasuwarsu. Mai neman mulki sai tafi wurin matsafa, mai neman mukami sai tafi wurin matsafa, mai neman promotion sai tafi wajen matsafa, mai neman aure sai tafi wajen matsafa, mai sanya kashe wani sai ya tafi gidan matsafa, mai sanya lalata rayuwar wani sai ya tafi gidan matsafa. Shi ko matsafi yana hulɗa ne da aljani, shi kuma aljani baya baka abin da kake so sai kayi shirka. Wani babban malami yanzu haka yana koyarwa a masallacin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce wani ya zo masa da wani labari, in banda mutumin da abin ya faru a kansa ne ya gaya masa, ya ce da ba zai faɗa ba. Makoci da makoci ne, shi wannan makocin yana sana'a, yana aikin yi, wannan kuma ba abin da yake, amma kuma kullun kashe kuɗi yake, facaka yake da kuɗi, amma ba shi da rumfa, ba shi da kasuwa, baya aiki, baya sana'a. Sai shi wannan makocin ya tambaye shi, kai ya naga kana ta facaka da kuɗi, kuma ni ban ga rumfarka ba, ban ga kasuwarka ba, ban ga wani aiki da kake ba? Sai murmushi, ce kai abin sirri ne. Da ya matsa masa sai ce to zan gaya maka abin da nake samun kuɗi, ko ba za ka yi baka ja bakin ka shiru. Ya ce to me? Ya ce ga wasu sunayen aljanu zan baka, ka tafi bakin ruwa, ruwan da ke kallon ka tsaya a gyabar wato gabas, kana kallon yamma, ka zirawa rana ido. Idan ta zo faɗuwa ka ga rabinta ya kusa faɗuwa, to sai ka ɗauko wannan takarda mai list ɗin sunayen aljanun nan, ka tsaya a bakin ruwan, kai ta kiransu, kai ta kiran sunansu. To ranar na gama faɗuwa, aljanu za su fito daga cikin ruwa, za su tambaye ka buƙatar ka, in ka gaya musu za su biya maka, amma su ma za su sa maka sharaɗi guda ɗaya kawai. To da ka yi karɓi sunayen aljanu, ya tafi bakin ruwa daidai faɗuwar rana, ya tsaya yana kallon rana sai da rabinta ya yi ciki, saura yana hango rabi, sai fara kiran sunayen aljanu, yana ta yana maimaitawa, yana yana maimaitawa. Rana na gama faɗuwa kawai sai ga ruwan ya tsage, sai ga aljanu sun fito. Suka ce me kake ta kiran mu? Ce kuɗi. Ka ce ba matsala, za mu baka kuɗi, amma da sharaɗi za ka tsabi sallah ɗaya cikin sallolinka biyar ka daina, ko ka daina azahar, ko ka daina la'asar, ko ka daina magariba, ko ka daina isha, ko ka daina asuba. Sallah huɗu za ka dinga, ka ɗauke ɗaya, za ka yi kuɗi. Ya yi shiru. To ya ga mai amfanin yin hudun ba a cike ɗayan ba? In ka yi sallah huɗu Ai Allah ba huɗu ya ce kai ba, azahar, la'asar, magariba, isha, asuba ya ce kai. In kai ƙwaya huɗu, ba zai karɓi hudun ba saboda baka kawo cikon ɗaya ba. Ice ba wani abu, suka ce iya sharaɗin kenan. Shi ma wannan makocin naka abin da muka yi da shi kenan, zai cire sallah ɗaya. Wani a sa masa sharaɗin ya je ya taka ƙur'ani, wani ya je makabarta, wani ya kashe mutum, wani ya sha jinin jariri. Kowanne akwai irin sharaɗin da muke bashi. Amma shi irin wannan na kuɗin, in dai kana son su zauna ba zuwa kasuwa ba rumfa, to ka zara sallah ɗaya kawai. Ce kai, gaskiya ba zai iya ba. Suka ce to shikenan, je ka. Sai suka ɓace. Shi ne dawo ya samu malamin a masallaci ya ce, kai malam, duk bayanin da kuke yi akan tsafi, ashe mutane suna yi. Wani ya tsafi a kashe wani. Yanzu wani da ya tashi, makocinsa yana yawan ciniki, shi baya yi, sai je sa aka yanka kada, aka ciro kan kadan, aka tsitsira allurai, aka zuba wasu layu, ya je ɗora masa akan rumfarsa. Daga nan ya daina zuwa kasuwa, ya daina ciniki. Da an ce ya tafi kasuwa sai ya kwana, da an yi hanyar kasuwa sai ya kwana. Aka rasa me yake damunsa, ya daina zuwa kasuwa, ya daina buɗe rumfa, kwastoma duk sun gudu. Da aka zo ana bincike, sai aka ga wani ƙoƙo, ana ɗauko ƙoƙon sai aka kan kada. Mu aka kawo kan kada muka gani da allurori a ciki. Da aka duba littafin tsafin sai aka ga wannan wani shashatau ne. Idan an maka shi ka daina zuwa wajen aiki, in karatu kake a jami'a sai ilalace, idan hadda Qur'ani kake sai ta lalace, idan kasuwanci kake sai ya lalace. Duk sanda aka yi maka maganar wannan abin da aka yi maka tsafi a kai, sai ka ji baka sha'awa. Akwai masu sihiri su raba miji da mata, su raba ɗa da uba, su raba aboki da aboki, siratu tafarik kenan, sarfu da adab. Matsafa na nan tili suna cin kasuwarsu. Wani bai yadda da Allah ba, bai yadda da addu'a ba, komai yake so sai ya tafi wajen matsafa. Annabi alaihi salatu wasallam ya ce duk wanda ya je gidan boka ya tambaye shi wani abu, sai ya kwana 40 yana sallah Allah bai karɓa ba. In ko ya gaskata shi, to ya kafirce mu alqur'ani. Shi sa annabi ya sa shi cikin abubuwa masu halakarwa. Shine na nawa? Shine na biyu. Wa qatalun nafs allati harrama Allah illa bil da kisan kai. Kisan kai yanzu ya zama ruwan dare. A kashe mutum, a sace mutum, a ɗauke mutum, a yi kidnapping ɗin mutum. Yanzu jiya muna tafiya a mota, wani aka bugo masa waya, an je garinsu an ɗauke mutum biyar, kuma an ce su kawo miliyan 20, kuma an ba su nan da sati 2. Idan ba su kawo miliyan 20 ba, za a aika musu da gawawakinsu. Ko mutanen ƙauye ne, in an tattara kadarorinsu da gonakinsu da komai, ba za su miliyan 20 ɗin. Rashin imani. Na je jihar Zamfara, gwamna ya sa aka tara mun 'yan ta'addan da aka kama wanda suke kashe mutane, da mai ɗinka uniform yana na a cikin gari, shi ke ɗinka uniform ɗin 'yan sanda da na sojoji. Ga mai siyo harshashi daga wata jiha, ana bashi harshashi yana kawowa yana siyarwa. Ga wannan an saci kuɗin ake bashi ya je ya canza musu zuwa dala ya ɓoye musu. Duk gasu an kama su, kowa yana bayani da bakinsa. Sai aka ce in musu nasiha. Sai na ce a cikin ku nan duk wanda ya imani da Allah, ya imani da manzon Allah, ya ɗaga hannu. Duk sai suka ɗaga hannu. Na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu duk ku musulmi ne, amma kai kana musulmi kake ɗankawa 'yan ta'adda uniform na jami'an tsaro. Kai kana musulmi kake kawo harshashin da za a siya a harbi musulmi. Kai kana musulmi ake sata shanu a baka ka je ka siyar wa 'yan ta'adda. Kai kana musulmi. Nace inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To in kun mutu yanzu me za ku ce wa Allah? Shi sa Annabi alaihi salatu wasallam ya ce in duniya ta kusa tashi, kisan kai zai yawa. Sai ka ji mutum ya ce sai in kashe kan ga abin da za a yi. Kisan kai ya yawa. Saboda haka Annabi sai ya ce ku nisanci kisan kai. Kakka zama dalilin mutuwar wani, kakka zama dalilin kashe wani, kakka kashe kanka, kakka kashe wani, kakka kuma a kashe ka. Shine laifi na uku. Wa akalin riba, laifi na huɗu, Annabi alaihi salatu ya ce da cin kuɗin ruwa. Idan cin kuɗin ruwa ya yawa, ba mai baka rance, ba mai baka taimako, ba mai baka bashi, sai ya ƙara maka kuɗin ruwa. Kuma in kayi asara, kuɗin ruwansa na nan, kuma ya sake ninka maka kuɗin ruwa. Kana rana kana aiki, wani yana inuwa yana karɓe ribar, yana karɓe uwar. To Annabi alaihi salatu wasallam ya ce Allah ya la'anci mai cin kuɗin ruwa, da wanda aka ciyar da shi kuɗin ruwa, da kuma wanda yake mai ba da shaida akan kuɗin ruwa, da mai rubutu akan kuɗin ruwa. Sannan laifi na nawa kenan? Na huɗu ko na biyar, akalu malil yatim, cin dukiyar marayu. Wannan abin yanzu ya zama ruwan dare, har sai da aka wayi gari kusan na daina shiga harkar rabon gado. Ana kawo min in ba da shawara, amma manyan 'ya'yan sai su ɗebe manyan kadarorin, sai su ɗure a jihunsu. Da an ce uba ya mutu, sai wanda ya ɗau waccan motar, wannan ya ɗau waccan takardar gidan, wannan ya ɗauki wannan takardar filin, ƙanana ƙananan, ko wani wan uba, ko wani abokan uba. Ko jiya sai da wani ya kira mu muna tafiya a mota, yake gaya mana an zo za a raba gado, sai ɗaya daga cikin matan ta ce wai a bata mota, za ta siyo wai mota guda ɗaya daga cikin motocin. Na ce ah, to a je a yi balo ɗinta mana, a nemi masu mota su yi balo sai a siyan mata. Sai aka ce an je an yi balo wani kuɗi mai yawa, sai ta raba kusan uku, ta ce ɗaya za ta bayar. Haka ake yi, sai a ɗebe a yi arha a siyar a cinye kuɗin. Duk wanda ya ci kuɗin marayu fa ya ci wuta balbal. Gaya ma gaskiya, amma ka ci kuɗin marayu, Kai ƙoƙari ka fito ka mai musu da abinsu kafin ku gamu da Allah. Ya ce wuta ce, wuta balbal. Ya kai mai cin kuɗin marayu, ka ci wuta balbal. Ka fito musu da haƙƙinsu tun kafin ku gamu da Allah. Ko kai uba ne, ko kai wa ne, ko kai ɗan uwa ne, ko kai aboki ne, ko kai alƙali ne, sai Allah ya zazzage rawanin ya saka a wuta inda ka ci kuɗin marayu. Wa tawalli yawmuz zahab, da kuma gudu a ranar yaƙi. Dan ana yaƙi, wanda ya gudu ya karya zukatan mutane. To wannan laifi ne. Annabi alaihi salatu ce kakka gudu, ka tsaya. In ana filin daga, ana ja in ja wajen kare gaskiya, kakka ja da baya, ka tsaya ka tabbata kaka, domin masu gaskiya suna ja da baya, to marasa gaskiya za su danno gaba. Sannan ya ce wa ƙazaf, ƙazaf, ƙage. Wannan abin yanzu 'yan social media, ƙage da 'yan sojojin baka da 'yan wane ne, wani ya mai da sana'ar sama ya ma wani sharri a bashi kuɗi. Sai ka jana wallahi in ba gaban kuɗi ba zan shiga rediyo in ba sharri. Sai ka ya ce ungo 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 da Allah ya haƙuri, dan Allah ya haƙuri. Wasu mai da sana'ar su yin sharri, shiga mutuncin mutane, yi musu ƙazafi, yi musu ƙage, ɓata musu suna, yaɗa labaran ƙarya a kansu, guntule magana farko da ta tsakiya a ɗauki ta ƙarshe, ko a ɗauki ta farko, ko a ɗauki ta tsakiya, ko a ɗauki ta ƙarshe, ko a jona wata da wata. Wannan ba daidai ba ne. Annabi alaihi salatu sai ce in dan kuna wa juna ƙazafi, ana ƙage, ana cin mutuncin mutane, ana ɓata musu suna, ana musu ƙazafi, wasu na jin daɗi, wasu ma biyan kuɗi suke a yi. Wannan abin yana halakar da mutane. Kun ji abubuwan da Annabi ya lissafa mana guda bakwai masu halakarwa. Allah ka tsare mu kan mi maka shirka. Allah ka tsare mu kan mi tsafi. Allah ka tsare mu kan mu kashe kowa, kan kowa ya kashe mu. Allah ka tsare mu daga cin kuɗin ruwa. Allah ka tsare mu daga cin dukiyar marayu. Allah ka tsare mu daga gudu wajen kare gaskiya. Allah ka tsare mu da kanmuwa wani ƙazafi, kada wani ya mana ƙazafi. Allahumma aslih lana dinana allazi huwa ismatu amrina, wa aslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna.